A yanzu yanzu babban jami'i a ƙasar Iran ya ƙaryata batun siyan hotel a Budapest wanda aka bayyana da cewa ɗan gidan Ayatollah Khamenei ya siye shi domin tallafawa rikicin Gaza. Wannan rahoto na musamman daga bakin Arewa Presenter yana kawo muku da rahotanni na gaskiya daga abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya da tarayyar duniya baki ɗaya. Duk abin da aka ji ya zo ya kasance abin da yake rubuta ne a cikin jarida, babu wani abu na san rai. Babban jami'i a ofishin jagoran juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Khamenei ya fito tare da ƙaryata wani rahoto wanda yake yawo a kafafen wasa da afuwa a kafafen sada zumunta na cikin gidan ƙasar Iran, inda ake zargin cewa babban ɗan gidan Ayatollah Khamenei ya sai wani babban otal a Budapest, babban birnin ƙasar Hungary, domin tara kuɗi gurin tallafawa al'ummar Falasɗinawa na Gaza. A cikin wata sanarwa wadda Mahdi Fazeli, wani babban jami'i a ofishin jagoran juyin juya halin Ayatollah Khamenei, da ya wallafa a saƙon a Twitter, ya karyata rahoton da yake a kafafen sada zumunta wanda ake zargin ɗan gidan Ayatollah Khamenei da siyan babban otal ɗin a Budapest, inda ya ayyana magana a matsayin wani zargi da kuma yarfe na siyasa. Babban jami'in ya bayyana cewa a yau ana wallafa labarai a kafafen sada zumunta tamkar tatsuniyoyi waɗanda suka gabata a lokacin baya, inda ya danganta wannan raɗe-raɗi ma da tamkar tatsuniya ce wadda a ƙirƙire ta domin yarfan siyasa. Fazeli ya yi nuni da cewa irin waɗannan jawabai suna da matuƙar yawa musamman a lokacin da rikicin Gaza yake ci gaba, inda ya bayyana cewa ana ƙirƙirar irin waɗannan tatsuniyoyi ne domin ɓata sunan Iran a fuskar duniya a cikin abin da yake gudana na rikici a cikin yankin na zirin Gaza. A cikin waɗansu rahotanni waɗanda aka fara wallafawa a shafukan sada zumuntar ƙasashen Turawan Yamma, ya bayyana cewa ɗan gidan jagora Ayatollah Khamenei ya sai wani babban otal a Budapest, babban birnin ƙasar Hungary, domin tara kuɗin da zai tallafawa yaƙin da yake gudana a yankin zirin Gaza a lokacin da ƙasar ta Iran ke cikin tsaka mai wuya akan takunkumin ƙasashen Yamma da hana ta cinikayya a faɗin duniya. Sai da hukumomi a ƙasar Iran sun ƙaryata wannan batu, inda suka bayyana cewa wannan lamari babu shi, hasali ma an ƙirƙiro wannan batu ne domin rage tasiri da kuma ƙimar Iran a cikin ganinta da ake yi, musamman ganinta da ake tana taka rawa a abubuwan da suka shafi Falasɗinawa na jin ƙai. Masana siyasa a Tehran sun bayyana cewa irin waɗannan labarai ana ƙirƙiro su ne a matsayin wani yaƙi na bayanai, kasancewar an ga irin yadda ƙasar Iran ta fito fili tare da bayyana yadda take goyon bayan al'ummar Gaza akan abin da yake faruwa. A halin yanzu gwamnatin ta Iran ta fito fili tare da bayyana cewa tana mai ci gaba da tallafawa al'ummar Falasɗinawa a zirin Gaza ta hanyoyi da dama daga na diflomasiyya, amma hanyoyin sun kasance na sirri wanda har zuwa wannan lokaci ƙasar bata fito fili ta bayyana su ba. Abin lura, wannan rahoto ya kasance mafi sahihanci da gaskiya akan abubuwan da manyan gidajen jaridu a faɗin duniya na ƙasa da ƙasa suka wallafa. Duk abin da aka ji ya kasance ra'ayi ne na jarida, ba ra'ayi na mai wannan shafi ba.